Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, menene sunanka?
Wai Allah, ka haɗu da 'yan jarida. Kawai a zo a yi min tutse. A sunana Peace Ambassador Muhammad Awal Danja.
To Malam Danja, wani yare ne kake kai, wani yare ne?
Ni cikakken Bahaushe ne.
Cikakke.
Na gaba da baya ma kuwa.
To da Allah akwai challenge za mu iya cewa, ko kuma me ake kiran shi da Hausa challenge din, ƙalubale na yaranmu suna tasowa, akwai abubuwa da ba ma su san menene ba da Hausa, sakamakon irin za mu iya cewa canjin yanayi ko canjin zamani. To shi yasa muka dan kirkiro wani shiri domin mu riƙa bin cikakken Bahaushe, musamman yadda kace kai cikakke ne.
Kama ni kenan.
Yawwa, mu ji.
Ka ji cikatawa.
Yawwa, to sai mu samu wata fa'ida wadda idan muka sa yara daga ran nan sun san ga abin da ake nufi. A Malam Danja.
Na'am.
A tun da kai cikakken Bahaushe ne, wani ɓangare kake a ɓangaren Hausawa? Wato wata jiha kake?
Ni ai da kaji an ce Danja, to Katsina kenan.
Katsina, eh, ƙwarai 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 ƙwarai.
Ba Danja Kano ba, Danja Katsina.
To akwai abubuwa da ake amfani da su a ƙasar Hausa, musamman ta Katsina, wanda a kansu kawai za mu tsaya, domin tunda ka gaya mana kai ga daga inda ka fito. Malam Danja, menene ake nufi da sahani? Yawwa, to shine sahani muke so, menene sahani? Kuma a nan wannan gari na Katsinan da kai magana, a nan suke amfani da wannan kalma ta sahani.
Da ka ce da ka gaya min haka, tun da ka tambaye da ka ce ni wani yare ne, ce maka cikakken Bahaushe.
Yawwa, tun daga nan ka san kai kuskure.
Sai daga bana ya faɗi, saboda na san dole za a zo gurin. To shi sahani irin ina irin tasa almajiran nan mokaɗaɗɗiyan nan.
Na wadda ake mummukaɗa.
Wacce ta mun mokaɗe irin almajiri.
Ta da wadda ake bara da ta tasa.
Tasa.
Ita ce sahani.
Ita ce sahani.
Allah ya shirye ka. To na biyu, menene ake nufi da shi ma a dai garin naku nan Katsina ake faɗin sa? Me ake nufi da ku da ku?
Ku da ku.
Eh.
Eh, jama'a muke nan, da jama'a mu da jama'an ku mun haɗu. Ku da ku.
Shi ne ku da ku.
Sai ta uku, eh.
Eh, sai ta uku.
Eh, ta ƙarshe ta ku akwai wata?
A'a, uku ne dama.
To bismillah.
Eh, me ake nufi da kusu?
Kusu.
Eh.
To amsa kusun biyu ce.
Yawwa.
Yawwa. Idan irin ƙaramar hanya ɗin nan kana so ka shiga, to sai ka kurɗa ɗin nan ka shiga, shine kusu kenan.
Na'am.
In kuma kai abin nan, to zaka iya kira ta a ita ainihin Hausa kusu, ita zan ba da guda biyu.
A'a, ɗaya kawai. Ko ka faɗi biyun.
A ɗaya kake so? To shikenan, to bera.
Yawwa. To wannan kaga ka ɗan zo gida. Allah ya shirya. To masu kallon da sauraron mu, kuna jin cikakken Bahaushe da yake, yawwa, da yake magana akan abin da ya shafi muka tambaye shi farko sahani, ya ce wata tasa ce mu kaɗaɗɗiya.
Kun ga cikakken Bahaushe ko? Na'am.
Allah ya shirye shi. Na biyu kuma yake cewa ku da ku, wato mu da ku.
Kamar mi baki ba, Family da family su
Eh, kamar mi baki, ku da ku. Yawa, to kun ji inda ya fassara. Yanzu Abin da yake faruwa yanzu, a Katsinawa su za su yanke maka hukunci.
Menene na samu?
Na farko dai, a tambaya ta farko, abin da ake nufi da wato sahani shine butar sallah, butar sallah.
Na'am.
Allah ya shirye ka.
An canza kenan.
Na biyu, eh, a'a, eh, to dole kai maka canza.
Ka san tun da zamani ya canza.
Na biyu, abin da ake nufi da ku da ku a ƙasar Hausa ta Katsina shine abin da ake nufi dankalin Hausa. Allah ya shirye ka. To wannan kuma na baka da masu kallo.
Kyautar bari ka ji abin da ya faru. Ka san komai akwai updating, akwai upgrading.
Eh, ai mun ce asalin Hausa.
Asalin Hausar tamu ta can ta Katsina shine abin da na ga maka. Yanzu an canza kenan.
Ok, an canza.